Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 16. Darasinmu na yau za mu yi wani bayani ne ko ƙarin bayani wanda yake ya shafi wato damiri, pronouns, wato wakilan suna. Wannan damiri da zan yi magana akan shi shine damirul muttasil. Ma'ana damiri wanda baya zaman kansa da kansa sai an haɗa shi da wani kalma. Wannan damiri kuwa shine damirin tu, ma'ana ta'un damma tu, wanda a damiri munfasil yana da ma'anar ana, ni kenan, wato mai magana. Abin da ake nufi shine yayin da wannan kalma ta zo a cikin wannan harfi ya zo a cikin kalma, ya za ka karanta shi? Sannan idan kana so ka sa, ta yaya za ka sa? Misali kaman ƙara'a, ƙara'a, ya karanta, ya karanta. Kaga ƙara'a da kace ya karanta, wani ne ya karanta. To sai kuma kake so ka maida wannan fi'ilin, wato aikin, a kanka, cewa na karanta, ni mai magana kenan. To idan zan yi haka, ya zan yi? Misali, ƙara'a a tara da tu shine zai baka result na, zai baka sakamakon qara'tu. Ma'ana ya karanta, a haɗa shi da wannan ta'un ɗin don ma da'ul mutaharrika, to shine zai baka ma'anar qara'tu, na karanta. Kun ga ƙarin tu nan da muka shine ba da ma'anar cewa ni ne mai magana na karanta. To don haka ku yi la'akari da yadda ake amfani da shi. Dukkan fi'ilin da kake so ka mai da shi kanka, to harafin, ma'ana harafin ƙarshe a wannan fi'ilin idan ya ɗauki fataha ne, to za ka mai da fataha sukun, sannan sai ka ƙara masa ainihin wannan ta'un marbuta. Kamar misalin da muka bayan yanzu na ƙara'a, sai ka ce ƙara'tu. Kun gani? To yanzu mu shiga misalai gadan-gadan yanda za mu fahimta yanda ya kamata. Ga misalai kamar haka. Qara'tul Qur'ana. Qara'tul Qur'ana. I read the Quran. I read the Quran. Na karanta Qur'ani. Na karanta Qur'ani. Kaga idan ka duba cewa kai qara'tu al-Qur'ana, na karanta al-Qur'ani. A turanci sai ka ce I read the Quran. Kaga I ya zo. To wannan I ɗin a turance shine ke da ma'anar to a larabci. A damiri muttasil kenan, ma'ana damiri wanda baya zaman kanshi da kanshi sai haɗa shi da wani harafi a wata kalma. Ga wani misalin. Akaltu ta'ama. Akaltu ta'ama. I ate the food. I ate the food. Na ci abincin. Na ci abincin. Ka gani? Ka ce akaltu, sai ka ce I ate the food. Kaga wannan na cewa me kai ne kai aikin. Sai ka ce da Hausa kuma na ci abincin. Ni mai magana kenan, na ci abincin. To haka zai rinka tafiya. Ga wani misali. Sharibtul ma'a. Sharibtul ma'a. I drank water. I drank water. Na sha ruwa. Na sha ruwa. Duk in ka duba misalan da muke kawowa, za ka ga misalan da kai kake ba da labarin kanka cewa kayi kaza, kayi kaza, kuma kayi kaza. Saboda me? Saboda zuwan wannan to ɗin da ta zuwa ƙarshen ainihin wannan verb ɗin, wato fi'ilin. Ga wani misalin. Katabtu surata. Katabtu as-surata. I wrote the surah. I wrote the surah. Na rubuta surar. Na rubuta surar.
Kun ga wannan misalin ma har ila yau dai yana bayani ne game da ni mai magana, ni ne wannan aikin wato da nake bayani a kansa. To wannan kina a taƙaice. Sai mu koma gida mu je mu ɗauki wasu kalmomi na Larabci don mu gwada su akan mu gani shin wannan darasin mun fahimta ko ban fahimta ba. Masha Allah. A ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darasin da suka shafi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Alhamdulillah. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga azuzuwanmu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.